الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A mutane da yawa suna ta tambayo akan mafarkin bayan gari, shine kashi kenan. Kashi idan ya zamanto mutum ya yi shi, ya zamanto nashi ne, kuma inda ya dace a bayan garin ya ga ya yi shi, bayan gida kenan, ko a ce masai, ko a ce toilet da turanci. Idan ka yi bayan gari a wannan wurin kuma aka dace daidai wannan lokacin kana da wasu abubuwa na baƙin ciki da ɓacin rai da yake damun ka a zuciya, to insha Allahu ka yi sa'a zai wuce. Idan kuma shiga kai bayan gari ka ga kashi ko ta ina ɗanye, ko ta ina ga nan masan ta cika duk ya bubburtso ya yi datti, wannan kuɗin riba ne za a samu mai nauyi gaskiya. Idan ko mutum ya ga yana yin bayan gari, amma bayan garin nan akwai mutane a wurin suna ta kallon shi, to a gaskiya abin da ya zo ya faru baya da kyau, mai yiwuwa zai yi abin kunya ne, shi yasa zai ga irin wannan. Idan mutum ya ga ya yi bayan gari, bayan garin nan kuma sandararre, to lallai haƙiƙa zai ci gaba da al'amuransa na ciyar da dukiya in yana da ita kuma a cikin lafiya. Idan mutum ya ga ya yi bayan gari amma kamar zawo kuma ya taɓa jikinsa, wannan ba sa ba Allah sauƙi za a yi rashin lafiya. Saboda haka da yawa idan mutum ya ga ya haɗa bayan gari da ainihin waina yana ci, lallai haƙiƙa wannan ana nuna cewa zai cakuɗa haram da halal ya ci. Allah sauƙi a cikin kasuwancinsa. Idan mutum ya ga ya yi bayan gari a shinhiɗa, to mai yiwuwa zai saki matarsa ko kuma ya jinya mai tsawo. Warkin bayan gari dai dukiya ce ta haram saboda tsananin warin da yake da shi, saboda munin da yake da shi. Da yawa idan mutum yana cin kuɗin riba ko ta hanyar banki ko ta hanyar kasuwancinsa ko riban nisa, ma'ana riba ta jinkiri, ko riba ta ribar fadli ko riba ta fifiko, ya danganta dai, su malamai sun san yaren da nake na fiƙihu. In mutum yana cin wannan riba, to zai iya irin mafarki na bayan gari ga nan mai yawa yana bi yana tattakawa ko yana ci. Allah sauke. Wallahu a'lam.